Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu zanen muka samu wasu rahotanni dangane da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Maryam Booth da kuma wannan babban jarumi wanda ya sanu kuma aka san shi a ɓangaren waƙoƙi da kuma fina-finai, wato Adam A. Zango. Kamar yadda mutane da yawa suke ta cewa tabbas wannan haɗi yayi kuma wannan haɗi ya dace, kuma ko kaɗan babu kokwanto, babu algus a cikin wannan tafiya. Wasu da yawa suna ta cewa kuma suna ta mamaki kan cewa babu ta yadda za a yi wannan haɗi yayi kamar yadda wasu suke furtawa. Sai dai wasu sun furta cewa haɗin yayi ba don komai ba sai don gudanar tsakanin gudun ruwan da yake gudana a cikin zuciyarsu. Domin wasu sun ce a yanzu ma ba jini ne yake gudana ba, ruwa ne, kuma ruwan soyayya ne ba komai ba. Wasu da yawa suna ta cewa Adam A. Zango zai auri wannan jaruma ne ba don komai ba sai don ya yaba da hankalinta da tunaninta kuma da iliminta. Haka zalika wasu kuma da yawa suna cewa ita kuma wannan jaruma za ta auri jarumi Adam A. Zango ne ba don komai ba sai don samun ɗaukakar da ya yi da kuma kuɗaɗen da yake da su. Amma in ba haka ba, babu dalilin da yasa za ta aure shi. Kuma kamar yadda wasu maziga kuma makusantanta suke ziga ta kan cewa idan ma ya aure ta, ta sani cewa ta yi ƙoƙari ta dage kuma ta samu abin da za ta samu a cikin ƙanƙanin lokaci. Domin idan bata samu ba, ta sani cewa a koda yaushe fa zai iya ɗaga mata red card, kamar yadda duniya ta bayyana cewa jarumi Adam A. Zango yana da matuƙar auri saki a cikin halayen ɗabi'un rayuwarsa. Kuma kamar yadda wasu da yawa suke cewa jarumi Adam A. Zango mutum ne wanda yake masifar son mata, hakan ne yasa wasu da yawa suke cewa har yanzu fa hankalinsu bai kwanta da alaƙarsu tsakaninsu da wannan yarinya ba. Sai dai wasu da yawa kuma sun ƙara da cewa jarumi Adam A. Zango, wasu da yawa sun tabbatar da cewa iyayen wannan yarinya sun mishi iyaka da ita, kan cewa ya daina zuwa gurinta fira ko kuma ya daina kiranta ko ina, ya fara bari tukuna sai an sa rana ko kuma an ɗaura auren, in ya so sai ya ɗauke ta ya kai ta duk inda yake so. In ba haka ba kuwa suna matuƙar jin tsoro kada wani abu ya zo ya biyo baya ko kuma ya ci moriyar ganga ya yadda koranta. Yanda wasu da yawa suna yi mishi wannan matuƙar zargin. Akwai wasu jarumai da suka goyi bayan hakan kuma suka ɗaura gindi akan hakan. Sai dai ba su samu goyon baya ba, wasu kuma sun samu goyon bayan. Inda a yanzu za ku ji sunayensu kamar yadda za mu furta a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai waɗanda su ma suke so su yi suna su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda kuma suke harkar bidiyoyi na kasuwanci, waɗanda suke yin bidiyoyin kasuwancinsu domin su dinga ɗorawa akan YouTube channel domin su ma a san su a faɗin duniya, a dinga neman kayayyakinsu. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mishi hajojinsa a faɗin duniya, ko kuma mu buɗe mishi sabon YouTube channel domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa akan YouTube channel ɗin shi. Domin YouTube channel shi kaɗai ne kafafen da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ina malamai magada annabawa, ina kuma masu magunguna na gargajiya. Ku sani cewa akwai dubban mutane waɗanda suke buƙatar tallafi irin naku. Ga buƙatar wanda yake so za mu tallata ma hajojinsa a faɗin duniya ko kuma baiwar da Allah ya mishi, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke kasuwanci a gidajensu, ina kuma waɗanda suke kasuwanci a shagunansu, ina kuma waɗanda suke harkar transfer, wato yawace-yawace kenan. Sannan kuma ina waɗanda suke da kamfanonuwa. Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje dai ba mu da lokaci, ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.